Yake nufi matarsa na da kirki, amma tana jin shakkarsa saboda halayyarsa. Dole shi yasa matarsa ba ta kula Zuhura in yana gida, in ko ya fita hira, raha, wasa da dariya. Muka ce abincinsu in sun yi girki iyaka Zuhura dai ta ji ƙamshi. Sai ga Zuhura an so sake kala tun kan ai nisa ta so ɗan wuya. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ranan ƙawata Basira ta zo ta kawo mata ankon bikinta. Ta yi ni ta gaba ta yi girki ba. Ta ce, ni fa Zuhura yunwa nake ji, ba za ki je ki ɗora ba? Wani abu ne haka? Yana ɗaka a kwance, mu hamma shi hamma. Haka kike rayuwa? Rayuwa ba abinci za ta yiwu? Sai ta ringa rufe mata baki. Ita kuwa ta ƙi ta yi shiru. Basira ta ce, kin ga ki ƙyale ni. Sai ya yi wanka ya sanya gogaggun kaya ya fita yana ƙanshi ciki far yunwa? In shi ya zauna haka ke ma haka za ki zauna ga ciki, eh, yunwa ta kama ki, ya je ya yi aikin ƙarfi mana. Zuhura ta ce, Allah dama na ce zan je in samu baba na gidan tun da su ne a gwamnati ko za a sama mana aiki. Haushi ya sanya Basira ta ringa hararar Zuhura. Sai ta ɓalle jaka ta bata ₦1,000 ta ce, ni zan tafi. Tana tafiya Zuhura ta ɗauki 1,000 nan ta bashi. Ya fita ya so musu shinkafa da kayan miya. Idanun Zuhura ba su suka raina fata ba sai da kayan shafata suka ƙare, sai turarukan humra da aka yi Basira ta je gidanta ta haɗo mata wasu. Ranar ta dawo daga awo, ta taho suka haɗu da Suleiman. Ya ce, a ranar nan kike tafe? Ta ce masa, wallahi kuwa. Ya ce, to shigo in kai ki. Ta shiga suna tafe ya ce, dama ina son magana da ki. Ta ce, ta me fa? Ya ce, ga ki mai kyau, ga ki yar babban gida, ki tsaya kan wannan talakan kuma ba gidaje, eh? Ki zo mu haɗe mu taimaki juna. Ta ce, ko? Ya ce, i. Ta ce, ban gane ba. Ya ce, habba, ba ku dace ba, ku zauna da yunwa, rayuwa za ta yi a haka, kawai mu ringa haɗewa. Ta ce, to na ji, ajiye ni a nan in ƙarasa, na kuma gode. Don ban taɓa tunanin kai iskancin naka har ya kai ka nemi matar ɗan uwanka ba. Ankara ba ta ga yana neman kai hannunsa jikinta. Ta yi tsawa gare shi ta ce, ko ka ajiye ni ko in tona maka asiri, ka san dai ni mace ce. Babu shiri ya tsaya ta sauka. Jiki a sanye ta isa gida, tana buɗe ƙofa ta kwanta, tana mamakin abubuwan da ta soma cin karo da su tun kan ta haihu. Shi ko Jafar baya aikin komai iyaka ya yi wanka ya fita majalisa, in ya ɗan samo a ci, in bai samu ba su zuba wa uwarsa ido. Tun tana yi ita ma ta gaji ta watsar, sai ta ci abinta ta hana su. Amma ita Zuhura son Jafar ɗinta take, ba ta ko damuwa, komai nata sai ta bashi a sayar a sai abinci, hatta akwatunan da mahaifinta ya yi mata duk an sayar sun ci abinci mai daɗi da kuɗin. Idan taro ya tashi a gidansu za ta je, amma babu mai zuwa gidanta. Suleiman ya zugi matarsa Salma har 'ya'yansa ba su shiga ɗakinta, ita ko a jikinta don ta fi son haka, sai me? Sai ta soma wani ciwon ciki, in ya murɗa sai ta sume, sai Jafar ya ruɗe ya shiga damuwa, ran da ta soma shi ma sai riƙe shi aka yi. Suleiman ya samu mahaifiyarsa ya ce, Allah yarinyar nan ta gama da shi, ji abin da yake sai ka ce wani soko. Ya ringa zuga ta, ita ma sai ta ɗauke mata wuta, ya zama tana ɗaka duk gidan babu mai yi da ita, duk sai ta shiga damuwa ta rame ainun. Da daddare suka tafi gidan Basira don ta aiko mata bata da lafiya, don yanzu bata da waya, tuna sun sayar sun ci abinci da kuɗin. Basira ta ce, yanzu haka kika rame Zuhura? Ta ce, to ya zan yi? Basira ta jinjina kai ta ce, to abbana ya ce ya kawo takardunsa. Muna suka yi ta yi, Nan da nan suka koma gida, ta fidda wasu muhimman abubuwan ta ce a sayar, gobe in za su sai ya karɓo sakamakonsa su yi photocopy ɗinsa suka yi. Haka kuwa suka yi. Da yake zafi ne, to ƙofar ɗakin Zuhura Suleiman da matarsa da 'ya'yansa suke bajewa su sha iska. Su sai dai su shige ɗaki, kuma ba wuta. Abin yana damun su, amma shi Jafar kamar ma tsoron Suleiman yake, yadda yake masa abu ma sai ka ce shi ke gaba da shi. Zura za ta shiga kicin sai ta taka kafet ɗin da aka shimfiɗa wa Suleiman. Ya ce, ke don shashanci shine zaka taka mana waje da takalma eh? Ta ce, ka yi haƙuri ban gani ba. Sai ku ce, so kuwa kawai banza 'yar iska. Ta yi banza da shi, ta je ta soya kwai, ta fito ta cire takalmi ta tsallake su ta shigo ɗaki. Jafar duk jikinsa ya yi sanyi, ta haɗa ti, shi kam ya kasa sha. Ta ce, honi in haɗa maka? Ya dube ta ya ce, ki yi haƙuri da abin da Suleiman ya yi miki. Sai ta ji wani takaici. Yana faji ya zage ta amma bai komai ba, haka mahaifiyarsa. Ta ce babu komai. Ya sa hannu ya rungume ta, dole sai da ya sa ta manta komai. Washe gari matar Suleiman Salma sai ta soma yadar mata da magana, wai ita ana kare 'yar masu kuɗi, ita bata ga alama ba tunda ba a taimakonta. Da yake babanta ya aiko da zaka 500 ce fa aka aiko da Jafar ita. A ranar har kuka ta yi saboda rashin shaƙiƙin ɗan uwa, babu mai zuwa gurinta, gashi cikinta ya soma tsufa, babu abin da suka siya. Jafar ya samu mahaifiyarsa ya ce ta taya shi addu'a za a nema masa aiki. Buɗar bakin Suleiman yana gurin sai ce wai aiki ai sai dai in ka ga wasu suna yi, wa kake da shi wanda zai nema maka? Ran Zuhura ya sosu, ta ce wai kai Suleiman baka son ka gan mu cikin farin ciki da walwala ne, wai me muka tare maka ne? Sai kuma mahaifiyarsu ta ce ka ga yar shishigi da ke yake ba da ɗan uwansa yake ba? Ya ce gwaggo ƙyale ta ta yi min rashin kunya, ai dama an ce ta saba, wacce bata ragawa ubanta ba uban wa za ta ragawa. Ni in kika yi min bubbuge ki zan yi banza, ba dai takamaki dangi ba, sai na mai da ke a barkwatance a cikinsu, sai na tsame ki a cikinsu, sai na mayar da ke kamar mujiya a cikinsu. Mijin naki sai ya yi aikin mu gani, sai dai ko bayan raina. Sai ta ji kamar ta mutu saboda takaici. Jafar kuwa ya kalle ta ya kalli Suleiman, bai iya tofa komai ba, ya juya ya shige ɗaki, dole ta bi bayansa. Tana shiga yana tsaye tsakiyar ɗaki, ya sa hannu biyu ya rungume ta, ya soma ba ta haƙuri tare da faɗa mata wasu kalamai masu zaƙi. To duk da haka zuciyarta bata haƙura ba, don ta san yana son ya sanya ta a hanyar ɓata ne, shi yasa ya tsane ta yi jininta. Gashi Jafar bai iya magana, ko tsoronsa yake ji oho. Suleiman ya fi Jafar wayo, ko shi rashi ne ya sanya shi haka oho, domin duk satin duniya sai ya zaga danginsa na uwa da na uba yana ɗaya musu alheri, saboda haka suna son sa sosai. To shi Jafar yana son zuwa, amma in ya je ba shi da abin da zai basu. Ka san ko duk wanda ya je ƙauye suna ɗan sa ido su ga me ya kawo. To kawai sai suka ɗauka Jafar marowaci ne, sai suka ɗauki tsana suka sanya wa Zuhura saboda suna ganin ita take hana shi, saboda babu wanda zai ga Jafar ya ce ba shi da shi. Tsab za ka gan shi gaba ɗaya a yanzu Zuhura ido ya rena fata, ya za ta yi da matsala? Ai ita ba ta doshi gida ba, ga ciki ya tsufa, ita ba uwa ba bare ta faɗa mata matsalarta, sai dai in abu ya ishe ta ta je gidan Basira, don Basira na yawan zuwa ta kawo mata kuɗi ko kayan abinci. Gashi dai zai yi ni gida a ɗaka ana zabga soyayya, ko gundura juna ba sa yi. Ga Zuhura ma'abociyar kwalliya, da yake akwai ta da sutura, ita kanta bata san yawan suturarta ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ke bawa Suleiman haushi, don tafi matarsa komai, nesa ba kusa ba. Yana takaicin hakan.
Baban su Basira ya iya ƙoƙarinsa na sama wa Jafar aiki, amma abin ya ci tura, haka mijin Basira. To ya za su yi? Shi kansa Jafar haka yake yawo don ganin ya samu abin yi, in ya fita tun safe sai dare. Mahaifiyarsa ta ce, "Ke Zuhura, ina mijinki yake zuwa?" Ta ce, "Gwaggwani ma ban sani ba, sai dai ki tambaye shi idan ya dawo." Ranan Zuhura na wanke banɗaki sai Nafisa 'yar gidan Suleiman ta afko banɗakin. Dole Zuhura ta fita ta bata guri, kuma a lokacin Jafar ne zai shiga wanka, kuma komai nasu a sama yake, babu abin da zai fito da su ƙasa. Sai da yarinyar ta fito sai ta ga duk ta ɓata, ta ce, "Haba Nafisa, ba kya ganin sai da na wanke? To babanki ne zai wanka kika ɓata." Ta sake wankewa. Ta fito ta ga Suleiman tsaye, shi dama ba gwanin fara'a ba ne. Sai ku ya ce, "Ke, ba na son iskanci, nan gidan ubanta ne, dole ta yadda take so." A fusace Zuhura ta ce, "Amma dai ka san ina da gidan uban ko? Balle a ce a titi aka ganni ina gararan ba. Wai kai me yasa baka son zaman lafiya? Tun kawo ni gidan nan ka sanya min karan tsana. Amma dai kaga gidan ubana za ya sai gidan naka uban sau 10. Don haka daga yau kada bakin kai sake cewa zai yi wa Zuhura gori, don ni ba ƙaramin mace ba ce." Fitowar mahaifiyarsu sai cewa ta yi, "A lalle Zuhura kin isa, tunda har zai faɗa ki faɗa. In banda kin raina mutane, uban mijinki ba ubanki ba ne? Aikin yi kawaici. Mara ta ido wacce aurenki babu abin da ya kawo mana sai matsala." Zuhura ta ji kamar goggo ta caka mata mashi. Ta juya don ta koma ɗaki sai ta ga Jafar ya saki labule. Ta shiga. Sai ta tsinci kanta da buɗe safe tana ɗaukar mayafi, hawaye na bin fuskarta. Ta sani ta yi kuskure a rayuwa, sai dai akwai ƙauna mai yawa da take yi wa Jafar, don ta sami duk soyayyarsa fiye da yadda take zato. Jafar namijin duniya ne wajen sarrafa mace. Jafar ya iya soyayya mai sanya nishaɗi a zuciyar mace. Tana son Jafar don komai na Jafar ya yi mata. Jafar mutum ne ma'abocin tsaftar jiki ga ƙanshi, sai ya hana cikinsa ya sai turare don gyaran jiki. Jafar in ya zauna yana gyaran jiki kai ka ce mace ce. Macen ma wace ta isa, don duk wata gaba ta jikin Jafar ƙamshinta na daban ne. Har abada yana cikin yin asuwaki ga ƙamshin baki. A hankali tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki ya karɓi hijabinta ya ninke ya mayar, sannan ya zuba mata ido yana kallonta, amma fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Ina zaki? Kin yi faɗa da mijinki ne?" Ta saki kuka mara sauti ta ce, "Honi, ban san abin da na yi wa ƙaninka ba, baya ƙaunata, ga jininsa a kwance a cikin cikina. Anya zai so abin da nake ɗauke da shi?" A hankali Jafar ya matso jikinta ya sanya hannu ya rungume ta ya ringa huro mata iska cikin kunnuwanta. A hankali ya ringa lasar gefen wuyanta har zuwa ƙirjinta, hakan ya sa ta manta da wani ƙanin mijinta. Sun jima yana nuna mata soyayyarsa, bai batta ba sai da ya tabbatar ba ta da damuwa, bai kuma sake ɗaga magana ba. Tana zaune don ba ta da ikon fita ko tsakar gida. In ban ɗaki za ta shiga sai ta faki numfashi. Haka in kicin za ta shiga tana shiga za ta rufe. Duk sai ta ji ta takura, in tana zaune ta yi ta kuka. Tana zaune ta ji sallama, ta amsa. Nazi ta faɗa tana mai munna. Ta ce, "Yau ka tuna ni?" Ya ce, "Baffa ya ce in gaishe ki." Ta ce, "La, ya san za ka zo?" Ya ce, "Yi, shi ya sa direba ya kawo ni." Anti ta ce, "Sun ji shiru, kin san Anti Samira ta haihu shekaran jiya, ga atamfar anko, mijinta ne ya yi rabo." Jikinta a mace ta ce, "Har da ni?" Ya ce, "Kin ji ki." Ce, "Me ta haifa?" Ya ce, "Mace ce, yaushe za ki je?" Ta ce, "Sai honi ya dawo sai in ji." Sun zauna ita da Nazi suna hira, amma duk hankalinta a tashe yake saboda ba ta da abincin da za ta bashi. Duk tsoro ya kama ta. Ta fito don shiga ban ɗaki sai ga abinci daga wata ƙawarta nan maƙociyarsu da suke mutunci. In ta yi sakakken abinci tana aiko wa Zuhura, ita ma kuma a duk sanda suka samu ta ɗora tukunya za ta aika mata. Ta sa hannu ta karɓa, kamar munafuka ta yi kicin ta yi wa 'yar inkiyar ta zo.
Ta ce, ki ce mata an gode. Ta shigar masa da amala, miyar agushi. Ya dube ta ya ce, da fa tafiya zan yi. Ta ce, ha ba ai ka ci abinci. Ya so mace ya ce, ya na ji kamar yanzu aka gama. Ta dube shi ta ce, ai a plus yake. Ya gyaɗa kai, ya ci loma biyu ya miƙe ya ce, antini zan wuce. Ta ce, to a caɓa za ka hau? Ya ce, i. Sai ta yi wuri-wuri da ido, ta rasa abin cewa don ta fi sati 2 ko kwandala ba ta gani ba, bare ta riƙe ta ta ce ta ce. Ta rako shi soro. Nazi yaro ne ƙarami amma yana da natsuwa, shekarunsu 13 a lokacin. Suna tsaye a soro ta ce, kana da kuɗin mota? Ya ce, kada ki damu, ina da su. Har ya ɗauki ₦50 ya bata, ya ce, gashi, kin ga 100 ce da ni, karɓa. Ta ce, a ban baka ba, ba zan karɓa ba. Sai wurgo mata ya gudu. Ta sa hannu ta ɗauka, ta koma ta cinye sauran amalar, ta sha ruwa. Tana ɗaki ta ji Salma matar ƙanin mijinta tana faɗa, don in ta so iskancinta haka take yi mata. Ta fito ta ɗaura zani ta ce, ya aka yi ne? Salma ta ce, wayan tambaye ki, ke da mijinku ba kwa gajiya da zaman ɗaki ne? Shi in kun shiga wai me kuke yi ne? Zuhura ta ringa kallonta, sai ta ci gaba da cewa, ku waliye ne? Naga ko abinci ba kwa ci, ke kan baki sa'ar miji ba. Ai duk mijin da bai iya ciyar da mace ba namiji ba ne. Ke iyayenki ba su iya taimako ba, sai ka ce wacce bata da dangi? Kai, mun ga yadda za a yi in an haihu. Zuhura ta yi shiru ta kasa bata amsa, don a lokacin Allah ya jarabe ta da tsoronta kamar wata uwarta. Sai ta juya ta shiga ɗaki. Yana zaune da remote a hannu ya ajiye ya ce, zo nan. Ya kira ta, ta ƙarasa, ya nuna mata cinyarsa ya ce, zauna. Ta zauna. Hawayen da take yake lashewa. Ki haƙuri Zuhura, wallahi duk mai haƙuri yana tare da samu. Ki haƙuri, kin ji bebi na? Salama Basira ta jiyo, ta fita da sauri ta ce sannu da zuwa, ta buɗe mata falo. Ta ce, ‘yan mata ta Jafar, ya gida? Ta amsa lafiya, tana murzar ido. Ya shigo suka gaisa tare da zolayar juna ya fita. Kawai sai Zuhura ta zauna ƙasan kafet ta sakarwa Basira kuka. Basira ta bi ta da kallo ta ce, ha ba Zuhura, kar ki bani kunya mana. Yaushe aka yi daren har gari zai waye? Ai lokacin kuka bai yi ba. Ba abin da ake jiye miki ba kenan? Da a ce yana da aikin yi komai kankantarsa, wa zai miki magana? Ki tsaya ki ji ni. Ta so mu gaya mata, ta ce sai ki yi haƙuri, wata ran sai labari. Ta buɗe kayan da ta zo mata da su, gasasshiyar kaza da yogurt, ta ce za mu tafi Afirka ta Kudu, na san har mun dawo baki haihu ba, me zan siyo miki? Zuhura ta ce kayan bebi. Ta ce to, ta baiwa Zuhura ₦5,000, saura ki bashi yar soyayya, ki ɓoye in kina jin yunwa ki ringa amfani da shi, ga kayan shayi nan. Zuhura ta ringa mata godiya kamar maroƙiya. Tana fita ya shigo, ai komai da ta bata sai da ta nuna masa, har abin da ta ce ta ɓoye. Ya saka kuɗin aljihunsa. Suka cinye naman nan tsaf, ya fita ya je ya so musu kayan abinci da kuɗin. Sai ran suna ta je sunan Samira, dama ya bata 500 cikin kuɗin nan ta kai mata, ta ce a'a ta gode. Zuhura ta buɗe murya ƙasa-ƙasa ta ce don Allah ki karɓa, shi abin zumunci baya kaɗan. Sai da ta ga idonta ya yi raurau sannan ta amsa, kowa ka gani a sunan ya haɗu. To ita ma Zuhura in dai sutura ce ai ba ta da matsalar ta. Kowa sai zolayarta suke wai saura ita. A gaskiya sunan an kashe kuɗi ba kaɗan ba. La'asar na yi ta dawo gida. Wata maƙociyarta ta shigo ta ga tana yi wa Nafisa kitso, ‘yar ƙanin mijinta. Ta ce, la Zuhura kin iya kitso muke ta wahalar neman mai kitso? Zuhura ta ce, na iya, ki zo in yi miki. Washe gari ta zo ita da ‘ya'yanta. Ta yi ta yi Zuhura ta karɓi kuɗin kitson ta ƙi. Tana zuwa gida ta aiko mata da sabulai da turare. Shi ke nan maƙota suka ringa zuwa kitso wajenta amma ba ta iya amsar kuɗi. Habawa, ƙanin mijinta ya ce sam bai yarda da zuwa kitso ba, Tara mata ana zuwa ana yin gulma a gidan ba, kuma wai abincin gidansa kullum sai ya tsinci gashi. Ta je gaida Fafa, ta samo kasa-kasai, ta zo tana rantin. Shi ma ana karɓa, ba ta rasa kuɗin kashewa. A nan ma ya ce sam bai aminta ba, tana tara 'yan iska a gida, kuma Suleiman ma'abocin zaman majalisa ne, in ya zauna maganarsa kullum a kan su ce, yi ta aibata ta a majalisa, har cewa yi wai ita ɗin karuwa ce, mazan unguwar sun sha binta idan ta fita unguwa, ga ta mace mai farin jini, da wuya su zauna baka ji kana son ta ba. To, duk ƙawar da ta yi ƙanin mijinta sai ya je har gidan mijinta ya shirya ƙaryarsa don mijin ƙawar ya raba ta da ita, har cewa ya tana cin ƙwallon mijinta tana yi masa gori. Idan zancen ya dawo mata sai ta zauna ta yi kuka, gashi sun sakar wa yaransu, sun raina ta sosai. Cikinta ya kai watannin haihuwa, amma ba su da shi, ba su ba wani ajiya ba. Ta je awo, ta biya gida, ta yi a gida, komai baja-baja, ta ji kamar ta roƙa, amma ko ta tambaya ba za a bata ba. Sai magabar no. Ta je awo, ta biya gida, ta yi a gida, komai baja-baja, ta yi kamar ta roƙa, amma ko ta tambaya ba za a bata ba. Sai magariba Baffa ya dawo, ta je ta gaida shi, ya sakar mata fuska, suka yi ta hira. Ta yi sallama ta shiga, ya ce shi zai zo ku tafi? Ta ce a baya nan, ya je Garko. Da za ta tafi ya ba ta ₦500, ya ce ta shiga mota. Habawa, ta ji kamar ya ba ta kujerar maka don daɗi. Nazi ya rakota har ta shiga mota ta dawo. Kwana 2 a tsakani Nazi ya zo, don yana yawan zuwa. Wataran ya samu tana da abinci, wataran ya zo su yi ni bai ci ba. Amma kullum sai ya ce kada ki damu anti, wataran sai labari. Ranar Lahadi misalin ƙarfe 12 na dare sai ta soma naƙuda. Ciwo sosai, don sun kwanta lafiya sun yi soyayya su. Shi ya yi bacci, ita kuma ta ji mara tana ciwo. Bata kuwa haihu ba sai da ciwo ya ci gaba. Ta ce honi ka tashi. Ya ce lafiya? Ta ce ciwo, haihuwa. Sai zaro ido ya ce wace irin haihuwa? Ta ce to ciwo dai. Ya ce to yanzu in kin haihu me za mu sa wa ɗan? Ko pant ba mu saya ba, ga kuma haihuwa. Haba, suna hira Zuhura da ciwo ya galabaita, ta ce wayo bafana, mutuwa zan yi, Jafar ka taimake ni. Sai ya fita ya je ya buga wa makocinsu gida, ya ce taimaka masa, matarsa ce za ta haihu. Ya fito da sauri ya ɗauko mota a gareji, ya ka mota suka fita zuwa asibitin Murtala. Ana shiga da ita ɗakin ta haihu. Ana sanar da Jafar ya tuna babu komai cikin aljihunsa in banda ₦20. Ya salam, abin da ya ce kenan. To masu sauraro, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Ƙanin Mijina, wanda Zahra'u Baba ya kase Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta wallafa a shirinmu na.